الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na 21 ga watan bakwai shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan biyu shekara ta 2024 da 24 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake haɗa mu a wannan lokaci a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Custom Barak wanda ke nan Kawo Site Abuja. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'imomi da yake mana, yake ba mu dama domin gabatar da karatun wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin. Idan ban manta ba, mun tike akan hadisi na 11. Kamar yadda muka saba, dama hadisai guda biyu muke wani lokacin. Da yau ma insha Allah haka ne za mu yi. Muna maimaita fassarar hadisan baya, tarjama kaɗai ba tare da bayani ba, saboda manta wata kalma. Za mu faru daga hadisi na 10 kenan. Wa Annabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: salatu ar-rajul fi jama'atin tazidu ala salatihi fi baitihi wa salatihi fi suqihi bid'an wa 20 daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa sallar mutum a cikin jama'a, a cikin jam'i kenan, wato tana daɗuwa akan sallarsa wanda zai a gida shi kaɗai ko a cikin kasuwarsa da wato daraja 20 da wani abu. Wancan satin mun yi bayani akan me ake nufi da bid'an, bid'a sinin, wato zai zanto daga 23 zuwa 29 shine bid'a. Har mun kawo banda bid'a nan ma akwai nayyif, wanda shi kuma daga 21, na rage wannan kaɗan ma shi ma. Nayyif daga 21 zuwa 29 shi ma, ko kuma 11 zuwa 19. To bid'a wa 20 daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yawwa, wa zalika anna ahadakum idza tawadda'a fa ahsana alwudu'a. Wato wannan bai samuwa fa sai lokacin da ɗayan ku yayi alwala, ya kyautata alwalan nan, thumma atal masjida, sannan kuma sai ya tafi masallaci, la yanhazuhu illa salatu, ba abin da yake wato zaburar da shi sai fa sallan nan ita ta tada shi, ta himmantar da shi har ya tafi. La yuridu illa salata, ba abin da yake nufi face je sallah. Lam yakhud khutwatan illa rufi'a biha darajatun, ba zai taka taku ɗaya na kafa ba face sai an rubuta masa lada. Wa hutta anhu biha khati'atun, sannan kuma a shafe masa laifi guda ɗaya tare da wannan taku ɗaya ɗin, hatta ya dakhula masjid, har sai ya shiga masallaci. Fa idza dakhala masjida, idan kuma ya shiga masallacin shi ma a nan, kana fi salati, yana shiga, manzon Allah ce ya kasance cikin sallah, ko da kuwa yana zaune ba abin da yake, ko kuma yana tsaye, in dai matuƙar ya shigo masallaci. Manzon Allah ce kana fi salati, ya kasance a cikin sallah, bi ma'ana a cikin ladan da ake ba mai sallah shi za a bashi. Ma kanat salatu hiya tahbisuhu, matuƙar dai jiran sallah yake. Wal mala'ikatu yusalluna alaihi ala ahadikum kai, mala'iku kuma suna nan gefe bayan wancan ladan da ake rubuta maka, sannan mala'iku suna nan Suna yi maka salati, bi ma'ana suna maka addu'a. Ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi, matikar dai yana wannan wurin da ya salla, yana zaune a wurin. Ya na ga abin da mala'iku suke cewa: Allahumma arhamhu, ya Ubangiji kai masa rahama. Allahumma ighfir lah, ya Allah kai masa gafara. Allahumma tub alaihi, ya Allah ka karɓi tubansa, ka yafe masa. Ma lam yu'zi fihi, matikar bai cutar da kowa ba komai ba a cikin wannan wurin. Ma lam yuhdis fihi, matikar dai alwalarsa ta bata karye ba. Muttafaqun alaihi. Wa hadha lafzu Muslim, mala ya ce wannan lafazin Muslim ne. Wa qawluhu yanhazuhu, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam yanhazuhu, ay huwa bi fathil ya'i wal ha'i wa bizai, dukansu a masu fataha. Abin da ake nufi ay yukhrijuhu wa yunhiduhu, abin da ya fitar da shi ya zaburar da shi shine sallar. Sai hadisi na gaba, hadisi na mai lamba 11. Wa Nabil Abbas Abdullahi bin Abda bin Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu an Annabi sallallahu alaihi wa sallam, an karɓo hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwi an rabbihi tabaraka wa ta'ala, ɗaya daga cikin abin da yake rawaitowa daga ubangijinsa, imana wannan shine hadisul qudusi. Qala, yake cewa inna Allaha kataba alhasanati was sayyi'at, Ubangiji ya rubuta wato lada da zunubai. Summa bayyana zalika, sannan kuma sai bayani akan haka din. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allah tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan. Duk wanda ya niyyar aikata aikin lada guda ɗaya sai kuma bai aikata ba, to Allah ta'ala zai rubuta masa lada, wato cikakkiyar lada a wurinsa. Na wa in hamma biha, idan kuma himmantu da ita, fa amilaha, sannan kuma sai aikata wannan aikin, to katabaha Allahu ashara hasanatin, sai Allah ta'ala ya rubuta masa lada guda 10, ila 700, zuwa wato 700, daifin, wato ninki 700, ila adhafin kasiratin, kai har ma abin da ya fi 700, wato zuwa ga ninkin ba ninkin wanda yake da yawa. Wancan satin mun riga mun yi bayani akan wannan. Wato wannan yana samuwa ne tare da yanayin zuciyar da kai himmatu, kai niyya na yin wannan aikin. Idan zuciyarka ka yi ikhlasi wurin aikata wannan aikin, sai Allah ta'ala baka lada tiriliyon ma ba damuwa ba ne a wurinsa. Amma idan wato niyyarka bata inganta sosai ba, to sai a baka lada guda ɗaya ko guda 10 ko makamancin haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, idan kuma ya niyyar yin mummunan aiki, aikin sabo, sannan ko bai aikata ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, nan ma sai a rubuta masa lada cikakkiya guda ɗaya. Wa in hamma biha fa amilaha, idan kuma ya niyya na aikata sabo kuma ya aikata, to a nan katabaha Allahu sayyi'atan wahidatan, a nan Allah ta'ala zai rubuta masa wato sakamakon zunubi guda ɗaya, ƙwara ɗaya tal. Wannan shine daidai da man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa sayyi'atun mithluha. Kaga idan ka zo da aikin lada guda ɗaya, Allah zai baka lada 10 a cikin Qur'ani ma. Sannan kuma idan ka yi zunubi guda ɗaya, Allah ta'ala zai rubuta maka laifi guda ɗaya kautal. To amma ninkin ba ninki kuma wannan shi ma akwai shi a cikin Alkur'ani din, ba wai hadisi kaɗai ba ne ba. Da haka kyautata niyya yana da amfani sosai. Duk lokacin da za ka yi wani aiki na alkhairi, ka tabbatar ka kyautata niyyarka, ka gyara zuciyarka, ka yi ikhlasi. To idan kai haka za ka samu lada mai ɗimbin yawa. Sai mutum ya ta ayyuka masu yawa, kai kuma kai aiki guda ɗaya ko aiki kaɗan, sai ka samu lada mai yawa saboda kyautata niyya da kai. To shi yasa muna ƙarƙashin daman babin me innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa.
Dukkan ayyuka ba sa ingantuwa sai da me? Sai da niyya. To kaga kyautata niyya kenan. Dukkan wannan hadisan da muke karantawa, saura hadisi guda ɗaya tal ya rage mana a cikin wannan babin na inganta niyya, na abin da ya shafi niyya. Shine hadisin mu na yau, hadisi na 12. Wa Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin al-Khattab radiyallahu an karɓo wannan hadisin daga Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin Khattab. An karɓo wannan hadisin daga baban Abdurrahman Abdullahi dan Umar. Wato Abdurrahman la, wato baban Abdurrahman laƙabi ne wanda Laraba suke wa kansu. Hatta mu ma yanzu a nan matasa suna irin wannan. Matashi bai aure ba ya ce shi abu wane ne ko abu wance. Idan ya samu mace zai sama da suna wane, idan kuma ya samu namiji a farko zai sa suna wane. Wannan babu laifi, za ka yi haka ɗin. A kira ka abu wane. Kaga kamar Nana Aisha radiyallahu anha, ita ma ana kiranta Ummu Abdullahi. Ummu Abdullahi ba ta taɓa aihuwa, balle ma a ce ta haifi wani yaro mai suna Abdullahi, babu. Amma ta sanya wa kanta laƙabi Ummu Abdullah. Da wannan ba haramun ba ne, ba laifi ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi kaɗai aka hana ya ce abuwa ne, shi kaɗai annabi, shi kaɗai aka hana shi. Da ya ce Zaidu ɗansa ne, ya ce shi Abu Zaidu ne. Lokacin da ya shela a Ka'aba ya zagaya da Zaidu, ya ce daga yau na ‘yanta Zaidu, Zaidu ya zama ɗana, ni Abu Zaidu ne daga yau, a rinka kira na Abu Zaidu. Aka fara kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da baban Zaidu. Can sai ga Jibril ya zo da aya. Allah ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin kana rasulallahi wa khataman nabiyyin. Bai kasance da ɗaya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto baban ɗaya daga cikin mazajen duniya ba. Allah ya haramta. Sai dai shi annabi wato manzo ne, sannan kuma cikamakin annabawa ne. Saboda Allah ta'ala cikin hikimarsa da iliminsa ya sani idan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar ɗa namiji a duniya da an samu matsala, da an samu matsala. Yanzu ya kake gani, jikoki ne fa su Hussein, jikoki ne, amma ya aka maida su? Yanzu 'yan Shi'a yadda suka maida Hussein ya fi kowa a duniya, har manzon Allah ma ya fi shi a wurinsu, har baban nasa ma sai na Ali sun fi son Hussein akan me? Akan kowa. Domin ko duk inda ka bi a Najeriya, akan duwatsu ne, akan jakin baban gida ne, akan gidaje ne, bango ina za ka rubuta ya Hussein, ya Hussein, duk inda ka ya Hussein. To me kake tunani inda ɗan annabi ne wanda ya haifa, kamar Allah ta'ala ya bar Ibrahim ko Qasim, ya kake tunani? Saboda su Larabawa ‘ya'ya maza, abin da suka ɗauki ‘ya'ya maza ba ƙarami ba ne ba. Shi yasa a taken suke cewa abana'u abana'una abana'una, ‘ya'yan ‘ya'yanmu maza ‘ya'yanmu ne, banatu banatu banatuna banatuhum, ‘ya'ya mata ‘ya'yanmu ‘ya'yansu ne, ba nasu ba ne. Wasu Laraba kenan. To me kake tunani da an bar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗa namiji, da an samu matsala. Fatima ma da aka barta, ita ma ai akwai wani ɓangare na 'yan Shi'a suka ce bayan Annabi ya rasu ita ma an mata wahayi. Haka suka ce an mata wahayi. Akwai suratu Fatima tana nan, wai ta fi suratu Bakara. Wai su Sayyidina Umar da su Sayyidina Abubakar su ne suka goge wannan surar, suka hana a sa wannan sura a ciki. Akwai surori da yawa wanda 'yan Shi'a suka ce wato sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam Su suka goge wa'annan surorin. Annan suke cewa irin su suratu inna a'tayna ba tsawonta ba ne ba, ai da aka ba Hafsa ajiyarta ta bar gara ta cinye ta ne, da haka ba tsawonta ba ne ba. Surar wai tana da tsawo, ba aya 3 ba ne kaɗai. Sauran maganganu na soki burutsu suna nan da yawa. To shi yasa a cikin hikimomin Allah subhanahu wata'ala sai bai bar ‘ya'ya maza na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda makar a ce wa Annabi baba, ba za ka taɓa ji an ce wa Annabi baba. Da aka tashi yi mana ba mu uba sai aka ce wato abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimuna min qabl. Amma sai ce wa nisa'u ummahatul mu'minin, matan Annabi su ne iyayen mu'minai. Kaga yadda aka harda abu. A madadin me a ce Annabi shine babu tunda matansa su ne iyayenmu, da aka ce a'a, saboda Allah ya san abin da zai zo gaba, fitittinu za su yi yawa. To shi yasa Larabawa suna da irin wannan. To kaga wannan Abdullahi dan Umar yake cewa shi Abu Abdurrahman ne, Abdullahi bin Umar radiyallahu an kala yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu yana cewa, kaga wannan direct kenan, sahabi kenan, sahabi shi kadai ya isa ya ce sami'tu Rasulullahi. In ba sahabi ba duk wanda ya ce sami'tu to hadisin sa gaba ɗaya ba za a amfani da shi ba, ba za a amfani da shi ba. Saboda menene? Munqati ne, hadisin ya yanke, saboda akwai mutane da yawa ya tsallake su ya ce shi ya ji kuma bai ji ba. To shi yasa sai sahabi kaɗai yake cewa sami'tu. Amma in wanda sai ce an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga Annabi, ta yake nan akwai silsila. Amma sami'tu sahabi ne kaɗai ya isa wannan, saboda su ne suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Annabi ya ce in talaka salasatu nafarin, wato wasu mutane guda uku sun tafi, mimman kana qablakum, wanda suka kasance a gabaninku. Annabi yana ga sahabbai kenan. Anan idan muka kalla sai aka ce in talaka salasatu nafarin. Nafar a larabci ana kiran namiji guda ɗaya daman nafaru, an nafaru. Sannan kuma ana kiran jama'a nafar. Qad nafarun min aljinni, wani ɓangare daga jama'a ko da jama'ar aljanu. Nafarun min aljinni yastami'una alqur'ana. To mutum ɗaya ma kuma ana kiransa mai nafar a larabci, kamar yadda ya halatta umma, al'umma a kira mutum ɗaya umma. Allah ta'ala ce kana Ibrahim ummatan wahidatan. Annabi Ibrahim ya kasance al'umma, umma sunan shi. To su ma wannan haka ana kiran mutum ɗaya nafar. Salasatu nafarin, wato wasu mazaje guda uku ko mutane guda uku, ya fi dangantuwa ga maza. In mata ne ba a ce a nafar, sai dai in maza ne. Wanda suka kasance kafin ku kenan can cikin Banu Isra'ila. Hatta awahumul mabit, har lokacin da wato suka ce za su kwanta su yi bacci. Awahum almabitu, mabitu wurin kwana. Awa wato suka tattaru wurin da za su kwanta. Ila gharin, a cikin wani kogo. Fadakhaluhu, suka shiga ciki. Fanhadarat sakhratun min aljabali, sai wani malmalelin dutse ya faɗo daga dutsen. Ya faɗo me yayi? Fasaddat alaihimul ghara, sai ya toshe musu wannan ƙofar inda suka shigo. Shikenan. Faqalu, sai suka ce innahu, yadda al'amarin ne yake yau, la yunjikum min hazihi sakhrati, ba abin da zai tserar da ku daga wannan dutsen, wannan falalin dutsen, illa an tad'u wallaha, sai fa kun roki Allah subhanahu wa ta'ala bi salihi a'malikum, da kyawawan ayyukanku. Innamal a'malu binniyati din kenan.
Abin da suka ce kenan. To kaga a nan cewa innahu la yunjikum, wannan ma wato salo ne na maganar Larabci. Daga cikinsu wani ce innahu la yunjikum a madadin me? Innahu la yunjina, ba abin da zai tseratar da mu, hadda ne kenan. Amma sai ce me? La yunjikum, ba abin da zai tseratar da ku. Wannan ka'idar maganar Larabci haka take, hadda shi din kuma yake nufi. Domin inda ban da shi, to da sai ya ce innahu la yunjikuma, ku biyu, tunda shi mai magana ne, ban da shi kenan ko. Amma ce yunjikum, to yana nufin hadda shi, su uku kenan. To wannan hikima ce ta Larabci, haka suke damun faɗa. Amma a Hausa ba a irin wannan ko? Inda kai a ciki da kana ciki, in baka ciki kuma baka ciki kawai. Qala rajulun, sai wani mutum daga cikinsu, minhum, yake cewa Allahumma kana li abawanin, ya Allah, ya Ubangiji, ina da wasu iyaye, shaykhani, tsofaffi, kabirani, sun girma sosai, wa kuntu la aghbiqu qablahuma, na kasance ban ciyarwa ko shayarwa gabanin su, ahlan wala malan, ba zan ciyar da kowa ba kafin wa'annan iyayen nawa, kuma ban shayar da kowa, bi ma'ana bai ba kowa abinci sai fa ya ba wannan iyayen nasa. Idan suka ci suka sha suka ƙoshi, hatta ‘ya'yansa sai ya ba su. Amma kafin wannan iyayen nasa guda biyu bai ba kowa, kuma ya daɗe yana wannan aikin. To shi yasa sai ya ce la aghbiqu qablahuma, ban ciyar da kowa gabaninsu, ahlan, ko ‘ya'yana, wala malan, ko dukiyata. To ana ciyar da dukiya ne? Ana ciyar da dukiya? Ha.
Ka sarrafa abin. Ka sarrafa dukiyar.
Ba ga ba ne ba. Abinda ake nufi malan a nan wato bayi. Bayi suna cikin dukiya. Su a nasu a Laraba da har alfahari mutum zai, ina da bayi kaza. Kamar ka ce kana da motoci kaza, kana da gidaje kaza. Da su a wancan zamanin za ka ce kana da bayi kaza, kana da dawaki kaza, kana da raƙuma kaza, da 'ya'ya kaza, su ne abin alfaharinsu. To su bayi a cikin ƙarƙashin dukiya suke, ba a sa su cikin ahali su, ba a sa su cikin ahali. To shi yasa sai yake cewa la aghbiqu qablahuma ahlan wala malan. Saboda ita dukiya ai da ita ake ciyarwa, ba a ciyar da ita. Ita ba ta ci, dukiya ba ta cin abinci. Nan kuma ana magana abinci da aka ɗauko ana riƙe da shi. To ka gani. Sai yake cewa fana'abi talabu shajarika yawman, sai wato neman ciyawa ko neman itacen dabbobi na sai ya wato tsayar da ni a wannan ranar. Falam urih alaihima hatta nama, ban dawo wurinsu ba har sai da suka yi bacci. Falam urih alaihima, urih bi ma'ana na raha, ya dawo.
Nawa nan fataha ne.
Eh?
Shi wannan fataha ne nawa.
Wanne?
A nawa wannan.
Ya za a karanta shi to?
Aruh.
Eh?
Aruh.
Aruh? Ok. Damma kenan dai, ba fata ba ko.
A Hamza.
Ok, na hamzan ko? Ok. Falam aruh alaihima hatta nama. Ta. Sai yake cewa fahalabtu lahuma ghabuqahuma, sai na tatso musu. Wato ghabuqahuma shine abun shan su. Ghabuq abun sha ko ma wani iri, amma ya fi dangantuwa zuwa ga madara. Yace fahalabtu lahuma ghabuqahuma, na tatso musu wato madararsu wadda za su sha. Wa wajadtuhuma na'imaini, sai na same su sun yi bacci.
Fakarihtu an uqidhahuma, sai na ji ban so in tayar da su daga baccinsu saboda suna jin daɗi. Wa an aghbika qablahuma ahlan aw malan, kuma na ji ban so in ciyar da wani kafin su ɗin. Sai ce falabistu, sai na wato na jima, wal qadahu ala yadayhi, wato na daɗe a tsaye, abin nonon, bi ma'ana ƙwaryar da ya tatso nonon ko bokitin ko kwanon yana hannunsa, yana riƙe da shi. An tazir istiqazahuma, ina jiran su farka wasu, hatta barakal fajar, har alfijir ya keto. Wasibiyatu yatadaghauna inda qadami, ga kuma yara su ma sun tashi suna ta kuwa, imana suna ta kuka, suna ɗaga murya saboda yunwa. Jiya da daddare ba su ci abinci ba, su ma haka suka kwanta saboda ya daɗe bai dawo ba. Ka san ɗabi'ar yara, in dai ka jima baka dawo, ko aiki ne ko ma menene ko kiwo ne ko wata sana'a ce, da suna nan suna jiran ka. Amma da zaran ka wuce wani level ɗin kamar ƙarfe 9, 10, 11, to shikenan yara za su yi bacci. Ko suna jin yunwa kuwa za su yi bacci, sai dai me cikin dare za su tashi. To su ma yaran sun yi bacci, amma kafin asuba ɗin nan wato sai suka zo kusa da shi suna ta kuka. Sai ce fastaiqaza, sai iyayen nawa sai suka tashi daga bacci. Fashariba ghabuqahuma, sai suka sha wannan nonon da na tatso musu. Kun ji abin da ya faɗa ko? Sai ce Allahumma in kuntu fa'altu zalika, ya Allah idan na kasance na aikata wannan ibtigha'a wajhika, dan neman yardarka, fa farrij anna ma nahnu fihi, ya Allah ka kwaranye mana na daga abin da muke cikinsa na kullewar kogon da dutse ya yi mana, min hazihi sakhra, daga wannan dutsen. Fanfajarat shay'an, sai ya buɗe kaɗan, la yastati'una al-khuruj min, ba za su iya fita daga wannan ƙofar ba. To kaga ɗaya yayi tawassuli, ko banza dai za su sha iska daga wannan wurin, amma da an kulle gaba ɗaya. Yanzu ɗaya yayi tawassuli da aikinsa da yayi da kyakkyawar niyya, dutse ya ɗagu ya buɗe. To qala al-akhar, sai na biyu yake cewa Allahumma innahu kanat liya ibnatu ammin, ya Allah ni kuma na kasance ina da wata ‘yar wato baffana ko kawuna, kanat ahabban nasi ilayya, wato ita tafi duk duniya na fi santa akan kowa. Ta ji fa da tsara abu. Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya da zo a hadisin, kuntu uhibbuha, na kasance ina santa, ka ashaddi ma yuhibbu rijal an-nisa, kamar yadda maza suke tsananin son mata, haka nake tsananin santa. Sai yake cewa fa'arattuha an nafsiha, sai na buƙace ta ta bani kanta, kuma ana ya sadu da ita ko. Fa'arattuha ala nafsiha. To haka Laraba suke irin wannan magana. Kaga in ka kalli maganar Annabi Yusuf da matar wannan ko, ai haka abin ya faru ko. Wa ghallaqatil abwaba qalat hayta lak ko, kafin wannan din da ya Aha, to ka gani.
وراودته عن نفسه.
To kaga shi ma sai ya ce me, fa aradtuha ala nafsiha, sai na buƙace ta ta bani kanta kenan. Famtana'at minni, sai ta ki bani kanta. Hatta alammat biha sanatun, har sai lokacin da shekara ya bata kashi, mata sai da shekara ta dake ta, domin ana kiran talauci da shekara. Aka ji an ce Allahumma la taj'al hazihi sinin ka sinina Yusuf, ko kada ka sanya wannan shekarun kamar shekarun Annabi Yusuf, ma'ana kada ka sanya wahala da fatara a cikin wannan shekarun. Famtana'at minni hatta alammat. Alammat, menene alammat? Alam, yanzu misali za ka ce kanka yana ciwo, sai ka ce yalummuni ra'asi, yalummuni aini, yalummuni udhuni, ma'ana kunne na na ciwo da Larabci kenan. Raɗaɗi shine alum, daga alim ne. Walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi. To alammu ya mafi wancan ɗin, daga lamma ne ya lummu ɗin, alimun wato raɗaɗi. Har sai lokacin da raɗaɗin shekara, bi ma'ana talauci, ya cin mata, minas sinina, imana ya aro yau kalmar ko na cin mata. Yawana na cin mata.
Kuka cewa kuma da Da kuka cewa ku.
Eh? Wato har lokacin da talauci ya cin mata ko kuma har lokacin da talauci ya mamaye ta ko ya riske ta, yawwa. Hatta alammat biha sanatun min as-sinina, wato wata shekara daga cikin shekaru wanda bata ji daɗin wannan shekaran ba saboda talauci. Faja'atni, sai gata ta zo mun kyauta. Fa'ataituha 120 dinarin, sai na bata dinari 20 a 120, sai na bata dinari 120 don ta bani kanta. La'alla dama wancan karan watakila ya ce mata in kin bani kanki zan baki dinari 120. To yanzu kenan ya cika alkawali, ta kawo kanta zuwa gare shi yanzu. Sai ya ɗauko wannan kuɗin ya miƙa mata. Ala an tukhalliya baini wa baina nafsiha, akan ta bani kanta kawai, shine zan fassara wannan. Ala an tukhalliya baini wa baina nafsiha, kawai bi ma'ana anan ta mallaka mun jikinta, ta bani jikinta gaba ɗaya, ko ta keɓance mun jikinta ya zanto nawa ne ni kaɗai a wannan time ɗin. Domin tukhalli daga kulwa ne, keɓantuwa, ta keɓanta da ni kaɗai. Yaje zan ce kawai za mu fassara shi a jumla kawai, an tukhalliya baini wa baina nafsiha, kawai ta bani kanta. Fa fa'alat, sai ta yadda kuma a wannan lokacin, saboda me? Ta sha wahala, sai ta yadda. Hatta idza qadartu alaiha, yace har sai da na wato himmatu, na samu iko a kanta. Wa fi ruwayatin, a cikin wata ruwaya kuma, falamma qa'adtu baina rijlaiha, har sai lokacin da na zauna, bi ma'ana na durƙusa a tsakankanin ƙafafuwanta, zai sa'ad da ita kenan. Qalat, sai take cewa, ittaqillaha, ka kiyaye dokokin Allah, ka ji tsoron Allah, ta Bahaushe kenan. Wala tafudda al-khatima illa bi haqqihi, kada ka keta zobe ne sai fa da haƙƙinsa, kada ka keta zobe sai da haƙƙinsa. Wannan kinaya ce, bi ma'ana kar ka keta wato al'aurar da ba ta matarka ba, kinaya ce aka yi anan, shine zobe. Fansaraftu, sai ya ce sai na juya anha, daga barinta. Wahiya ahabbun nasi ilayya, amma fa tare da ita ce mafi soyuwa a gare ni duk duniya. Wa taraktu zahaba allazi a'taituha, kuma sai na bar mata wannan kuɗin da na bata, wannan gold ɗin da na bata sai na bar mata. Sai ce, Allahumma in kuntu fa'altu zalika ibtigha'a wajhika, ya Allah, idan na kasance na aikata wannan dan neman yardarka, ya Allah, Fafruj anna ma nahnu fihi, ya Allah ka farraje mana, mana ka kwaranye mana daga cikin abin da muke ciki na wannan dutsen. Fanfarajatis sakhratu, sai dutsen nan ya mirgina ya motsa. Ghaira annahum la yastati'una al-khuruj minha, tare da ba za su iya fita ba duk da haka, amma hannu zai iya fita, kafa za ta iya fita, amma kai da gangan jikin ba za su iya fita ba saboda wurin ya matse da yawa. Wurin ya matse da yawa. To kaga yanzu wannan karatun ba maki ba shine karatun da wannan ya zo kansa, abin nan wannan Professor Makari, wataƙila irin wannan karatun ne. Kaga yanzu wahala ya sa ta tazo ta bayar da kanta za a yi zina da ita. Ka san dai wannan matar duk duniya yanzu ba wanda ya kai ta, ba matar da ta kai ta salihanci ko ba matar da ta kai ta yanzu nagarta, amma tare da nagartarta da kuncin rayuwa ya same ta, don kada ta mutu, saboda ta sani, ta san Allah, ta san Allah bai son mutum ya bar kansa ya mutu. Domin Allah ta'ala ce wala tuhliku anfusakum, kada ku yadda ku kashe kawunan. Duk abin da ɗan adam zai ya tsira da ransa da lafiyansa da mutuncinsa, ko da shari'a ta hana wannan abun, to a wannan lokacin shari'a ta yadda da shi. Ni dama a nan dama abin da nake cewa, shin fatawa ce yayi? In fatawa ce yayi to gaskiya kuskure ne. Idan kuma kan karatu ne ya zo yayi wannan karatun a gaban ɗalibansa, da wannan dama haka ne, ka'ida ce, ka'ida ce. Domin akwai abubuwa da yawa da suka fi wannan mamuni. Musulunci ya yadda idan ka shiga matsatsi ka aikata su, amma fa matsatsin fa sai kai ka sani tsakaninka da Allah. Kamar wanda suke cewa ba sa iya azumi, su sun sani, wasu sun san wallahi za su iya azumi, amma sai su ce ba za su iya ba saboda ko olsa ko ciki ko shayarwa, kuma ƙarya ce. To irin wannan rashin azumin da suka yi, ko sun rama, Allah ta'ala ba zai ba su lada ba. In dai ka san jikinka zai iya, amma za ka sha, to dama mana ai azumi dan dama akwai wahala, azumi dan dama akwai wahala. Shi yasa Allah ta'ala ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, an wajabta muku. Kaga wajabtawa aka ce, akwai wahala, akwai tsanani. Ya za a yi a ce baka sha ruwa baka ci abinci ba, musamman ana zafi, dan da asubahi har sai rana ta faɗa ka ce ba za ka sha wahala ba, kai waye? Ai ba zai yiwu ba. To in dai maganar wahala ne ka ce ba za ka yi azumi ba, to ba za a karɓi azumin ka ko kara ma. Amma idan zai taɓa lafiyar jiki ko zai taɓa rai ko zai taɓa lafiyar yaro na ciki ko wanda ake shayarwa, to wannan ya halatta mace ta ajiye. Ko kuma ka ga ƙaton namiji kawai wai shi ulsa gare shi, kawai ya ajiye azumi ya ta shan abinci da rana. To irin wannan wato ittirar a nan tsakaninka da Allah ne kaɗai, kai ka sani in abin nan zai taɓa lafiyarka da ranka, to shine ake magana. Amma idan ba zai taɓa lafiyarka ba, hatta ke ɗin ma macen da za ta bayar da jikinta domin ta samu abinci, wannan sai ya zanto lalle ta nema duk duniya ba ta samu ba, kuma ta tabbatar za ta mutu, ko kuma ta tabbatar za ta samu matsala, to shine za ta aikata wannan. Amma haka nan kawai baki buga ko ina ba, ma'ana ko wurin mutum biyu kaɗai kika je, ko uku ko huɗu ko makamancin haka, kawai ki je ki ba da jikinki, wannan baya halatta. Dole irin wannan abun sai ana la'akari da shi, sai fa tabbas ka sani. Yanzu kamar na masu shayarwa da menene, sai an haɗa da likitoci fa. Sai fa likita ya ce eh, idan baki ci abinci ba ɗan cikinki zai samu matsala, to sai a ci azumi. Idan baki ci abinci ba nononki ba zai gamsar da yaronki ba, to yaron zai samu matsala. Amma haka nan likita bai auna ba, ba ai komai ba, kawai ki ce ke ba za ki yi azumi ba saboda kina da ciki ko kina da shayarwa.
Ko kin yi, Allah ba zai karɓa ba. Wannan babi ne na musamman na ad-darurat kenan, domin ita darura ta fi komai ƙarfi a duniya. Duk abin da ka sani, duk ƙarfin shari'a, idan ayoyi 100 za su taru akan abu, idan darura ta gitta, gaba ɗaya za ka take su, kuma ya halatta, shikenan. Amma in ba haka ba, in dai ka san ba tsakaninka da Allah ba ne ba, to akwai matsala. Wannan shi ne da kaga wannan mata ta je ta buga ta ko'ina. Kaga nan ma sai da ya ce min alamma alammat laha sanatun min sinina. Kaga ba wai a lokacin ba ne ba, sai da aka yi shekara, sai da wata shekara, bi ma'ana kamar irin wannan shekarun da muke ciki kenan. Shekarun kullum ƙara ta'azzara suke. Kai mu ba ma shekaru ba ne, kwanaki. Yanzu in ka sai abu yau, gobe in ka je ya ƙara kuɗi. Nan da sati sai ga kuɗin da ya ƙara yana so ya ninka akan price ɗin da yake a wancan satin. To kaga irin wannan kwanakin ba ƙaramin masifa ba ne ba. Kusan kuɗubar da muka yi a ranar Juma'a a kan wannan maganan ne, kan wa'annan kwanakin, yana ɗaya daga ciki. Sannan kuma da abubuwan da suke jawo wato saɓon Allah. Sannan kuma shi ma saɓon Allah shi ne ke jawo wato fitintinu da bala'i da yunwa da fatara da jarrabawa da Allah ta'ala yake mana. Duk saɓon Allah ne da zunubanmu yake kawo wannan. Na'am, sai na ukun na ƙarshe, wa qala salis, sai na ukun yake cewa Allahumma inni ista'jartu ujura'a, ya Allah, ni wato na ba wasu masu yin barema, masu aikatau, na ba su aiki. Wa ataituhum ajrahum, na ba kowa ladansa, salaransa. Ghaira rajulin wahidin, sai mutum ɗaya ne kaɗai bai karɓi salaransa ba. Taraka allazi lahu wa zahaba, sai ya bar wannan salaran nasa a wurina ya tafi. Famarrat, fasammarat ajruhu, wato bayan ya tafi, fasammarat ajruhu, sai na haɓakar da wannan salaran nasa. Ma'ana wannan salaran nasa sai ya ware shi, ya je siyo akuya da wannan kuɗin, sai ya ajiye ta, sai ta fara hayayyafa, tana haihuwa, ko kuma ya siyo awaki guda biyu ko shanu guda biyu, gwargwadon dai yawan salarin nasa me zai saya. Domin a wancan zamanin kuɗi kaɗan za su sayi dabbobi masu yawa. To fasammarat ajrahu hatta kasura, hatta kasurat kai, wato da na sanya su sai da suka yi yawa, da suka yi yawa, ai hatta kasurat minhu al-amwal, ko har sai da dukiyar ta yawa. Faja'ani ba'da hinin, sai wata ran kuma sai gashi ya zo mun. Faqala, sai yake ce ya Abdullahi, ya kai wannan bawan Allah, addi ilayya ajari, ba ni salare na da na bari.
Addi ko adda?
Eh? Okay.
Wasalin sama yake ko?
A addi ne. In sama ne kuskure. A dama ai wani lokaci in rubutun ake yi inda shadda, to sai a sa shaddar a sama, wasu ya kasto na ƙasa da yawa. Addi ilayya ajari, ba ni salare na, ba ni kuɗi na. Faƙultu, sai na ce masa, kullu ma tara min ajarika, duk abin da kake gani a gefen gidan nan nawa na dukiya, shanu ne, awaki ne, tumaki ne, kaji ne, bayi ne, hadda bayi, ya ce duka naka ne. Kullu ma tara min ajarika, duk abin da kake gani, min al-ibli, na raƙuma, wal baqari, na shanu, wal ganami, da tumaki, su ne awaki da tumaki, Warraqiq, raqiqi wato daga raq ne, raq kuma shine wuya, ‘yanta wuya, bawa kenan. Shine Allah ce fa kuraqaba, ku ‘yantar da bawa, ‘yanta wuya. Arraqaba wuya, arraqiq shine wuyayuwa, ‘yantar da bayi. To da bayi duka naka ne. Faqala, sai ce ya Abdullah, la tastahzi'u bi, kada ka yaudare ni, kada ka mun isgilanci. Fa qultu, sai nace masa, la astahzi'u bika, wallahi ba zan ba isgilanci nake maka ba, kawai ka ɗau kayanka. Fa akhadhahu kullahu, sai ya kwashe wannan dukiyar gaba ɗaya. Fastaqahu, ya kora su gaba ɗaya. Falam yatruk minhu shay'an, bai bar komai ba. To sai ya ce Allahumma, ya Ubangiji, in kuntu fa'altu zalika, in na kasance na aikata wannan, ibtigha'a wajhika, dan neman yardarka ya Allah, fafruju anna ma nahnu fihi, ya Allah ka kwaranye mana daga wannan masifar da muke cikinta. Fanfajaratis sakhra fa kharaju yamshun, wato sai dutsen nan gaba ɗaya kwaranye. Fa kharaju, sai suka fito gaba ɗayan su, yamshuna, bi ma'ana suna tafiya, suka fito lami lafiya kenan, shine yamshuna. Domin idan ba su da lafiya ko kuma sun samu matsala ba za su iya tafiya ba, amma sai aka nuna fa kharaju yamshuna, suna tafiya, sun ba abin da ya same su kenan. Idan muka kalli wannan hadisin za mu ga wato tawassuli abu ne mai kyau. Tawassuli ana son daman bawa ya yi tawassuli da ko aikinsa ko kuma dai wata ibada da ya yi. Ana son ka yi tawassuli da shi, ka roƙi Allah kuma ya maka wani abu. Domin a cikin Suratu Ali Imran ya zo, bayan Allah suke ce rabbana innana amanna, a rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, innana, lalle mu, sami'na munadi yunadi, mun ji mai kira yana kira, an aminu, ku zo ku yi imani. Ya Allah, fa amanna, sai muka yi imani, muka karɓa wannan kiran, muka yi wannan imani. To da haka tunda mun yi wannan imani, mu ma mun yi tawassuli da wannan imanin, faghfir lana dhunubana, gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana zunubanmu. To ka kenan a cikin Qur'ani ma gashi karara ana tawassuli da me? Aikin alheri. Hatta imani da kai za ka yi tawassuli da shi, hatta karatu da kai za ka yi tawassuli da shi, sallar nafila da kai, sadaka da kai za ka yi tawassuli da shi, taimakawa wani, ba wai ko da kuɗi ba, ko ma wani abu ne dai ya ce da Allah taya ni, ka taya shi, in dai ka yi abin dan Allah, a kuma Allah ya sani. To in dai ka yi dan Allah ka ya sani, to za ka iya tawassuli da shi in dai ka kyautata niyya lokacin da za ka yi wannan abu. Don Allah yadda in ka roƙi Allah da wannan tawassulin, Allah zai karɓa. Sharaɗin kawai ɗaya ne, lokacin da za ka yi wannan ka yi dan Allah. Domin dukkansu wa'annan ka lura ko mu lura abin da suke cewa, Allahumma, ya Ubangiji, ka shaida, in kuntu fa'altu zalika, in dai na kasance na aikata wancan, ibtaga a wajhika, dan neman yardanka. Kuma Allah ya sani lokacin da ya wannan abun ya yi shi dan Allah ne, kuma Allah ya sani, ya riga rubuta. To shi yasa sai Allah ta'ala ya kwaranye musu daga wannan masifar da suka shiga. Kuma wannan ɗin ya faru dan me? Dan samun izina ga wanda za su zo baya. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan labarin. Dan me? Dan kowa ya kyautata aikinsa, kowa ya gyara aikinsa tsakaninsa da Allah. Kar ka zo ka ruɗu kanka ka yi ta ayyuka babu ikhlasi a ciki. A'a, aiki duk ƙanƙantarsa, duk abin da za ka yi duk ƙanƙantarsa, kar ka raina shi, ka raina aiki, ka yi shi don Allah.
Duk abin da kai dan Allah, ba na taɓa ba da kissar wani mutum a nan ba, wanda yana cikin matsala ya fito yana neman abinci, iyalansa ba abinci, ya fito sai hadda wasu mutane suka ba shi gurasa guda ɗaya. Ya juya yana tafiya zai kai wa iyalansa, sai ga wata mata riƙe da yaro ƙarami yana ta kuka yunwa, yana ta kuka yunwa. Zai miƙa wa yaron sai tuna yaran suna can suna kuka. Zai ba wannan yaron sai tuna yaransa. Kai da ƙarshe dai sai ibadi sai ta tawakkali sai ya ba wannan yaron. Ya sake bugawa ko ina bai samu ba, haka ya tafi wurin yaran sai ya ce ya ba su haƙuri. Ya je ya shiga gida kenan sai aka yi masa sallama. Yana fitowa sai ya ga kawai raƙuma ne da dawaki gaba ɗaya an kawo masa kayan abinci da kayan masarufi da kuɗaɗe masu yawa wanda shi bai isa ya cinye su ba dukkan rayuwarsa gaba ɗaya. Ya fito ya gani ya je ga matar suka yi ta farin ciki, ya ce to wallahi wannan dukiyar shi ma zai ta ciyar da mutane har ya mutu. Haka ɗin ya yi, ya fara ciyarwa, ya fara ciyarwa daga wannan dukiyar, yana ta ciyarwa, yana ta ciyarwa. Wata rana sai ya kwanta, sai ya bacci, sai mafarki ya mutu. Ya mafarki ya mutu, sai ga ya shiga gidan aljanna. Sai ke ta tunanin wannan ayyukan ciyarwar da ya masu yawa su ne suka kai shi aljanna. Sai wani mala'ika ya zo ya sallama a gare shi, yake ka san abin da ya kawo ka nan, abin da ya sa aka saka aljanna? Yake cewa ai wannan ciyarwar da ne. Ce a'a, wannan gurasa ɗayar da ka kyautata niyya ka ba wannan yaron shine ya kawo ka nan. To kaga kyautata niyya tare da kankantar abu, gurasa, me ake da gurasa? Kamzon banza, kamzo ne ba, ba komai a jikinsa ba, amma gashi ya bayar da dukiya, kuma dukiyar ba ita kai shi aljanna, wancan gurasa busasshiyar ita ta kai shi aljanna. Saboda me? Ya rayar da wancan yaron. Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'an. Duk wanda ya raya rai guda ɗaya kamar ya raya rayukan duniya ne gaba ɗaya. Wannan ɗan yaron da ya ba wannan gurasar sai ya zanto shine sanadin shiga aljannarsa. Karuwar da ta ba kare ruwa ta yi wannan aikin dan Allah ne. Saboda kare in ta shayar da shi ba gwaninta ta yi ba, in ta ma ta bashi ba wanda zai ce me yasa, kuma ba wanda yake ganinta. Imaninta da Allah ne, sai Allah ce kuma ya gafarta mata dalilin wannan aikin guda ɗaya, amma kuma karuwa ce. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai labarta wa sahabbansa wannan kissar na wannan mutanen guda uku. Da haka duk wani aiki da kai in ka san kayi shi tsakaninka da Allah, to kai je kai tawassuli da shi kawai. Ya Allah ina tawassuli da kaza, ya Allah ina tawassuli da kaza, ya Allah ina tawassuli da kaza da na yi dan kai. Amma in ka san fadan shi kai, amma in ka san dan ganin ido ne ko makamanci kar ma ka gwada, don ba za a karɓa ba. Da haka wannan hadisin ya karantar da mu wato al'amura masu ɗimbin yawa wanda za mu koya a cikin gaskiya. Sannan kuma za mu fahimci a cikin wannan hadisin Allah subhanahu wa ta'ala yana iya yin komai ba tare da wani abu kuwa. Yanzu wannan malmalin dutsen da ya zo ya rufe wannan wurin, ba wani inji da ya zo ya ɗauke shi ba, ba wasu mutane a cikin daji ne su uku su kaɗai ne, ba kuma wanda ya ga sun shiga wannan kogon sai Allah kaɗai. Kuma ba wani abu ne, kuma shi mutum ma bai isa ma ya janye, saboda su uku sun yi su ture sun kasa. Ba wani wanda ya isa ɗan adam da ya cire wannan dutsen, sai dai an zo da inji, kuma lokacin babu irin wannan injinan. To kenan kaga duk inda kake Allah subhanahu wata'ala yana tare da kai. In ka neme taimaka maka kuma zai taimaka maka. Yasa Allah ta'ala ce yana da wasu mala'iku a cikin daji, suna yawo suna neman wanda ya ɓata ko wanda yake neman agaji sai su taimaka masa.
Da kaga irin wannan Allah ta'ala ya turo wa'annan mala'iku, su ne suka janye wannan dutsen saboda wannan bayan Allah su fita cikin wato aminci. Da haka ka sani duk inda kake, duk inda ka shiga, Ubangiji subhanahu wata'ala zai tseratar da kai, ko ma ina ne kuwa. Amma in kana ɗarɗar kana ganin ba zai yiwu ba, to shikenan ba zai yiwu ba. Amma in ka ba Allah subhanahu wata'ala ƙarfi, kamar wannan addu'ar da ake cewa mutum ya yawaita yinta, duk abin da ka sa a gaba sai ka same shi, ko kuma duk abin da ya sa ka a gaba in kana yawan wannan addu'ar, to abun sai ka fi ƙarfinsa. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaju ila hawlika wa quwwatika. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tansur alayya wahdini wa yassir al-huda li. Kaga wannan addu'ar ta da kyau sosai. Duk abin da ka sa a gaba, duk abin da ya sa ka a gaba, in dai ya fi ƙarfinka, to lalle kai ma sai ka fi ƙarfinsa. Duk abin da ka san kai ba za ka iya ba, don kana wannan addu'ar shikenan. Allahumma inni atabarra'u min hauli wa quwwati, ya Allah ni ina barranta daga dabarata da ƙarfina da iyawata. Ya Allah ina komawa, ina makalewa zuwa ga dabararka da ƙarfinka. Ya Allah ka taimake ni, kar ka taimaki wani a kaina. Ya Allah ka shiryar da ni, ka sauwaƙe mun shiriya. To kaga wannan addu'ar tana da kyau sosai. In kana yin ta duk abin da kake so kaga bayansa sai kaga bayansa. Muna da lokaci? Lokaci ya cika ko?
Lokaci ya yi.
Minti nawa rage? Okay. A daga cikin abin da nake son faɗa a ƙarƙashin wannan hadisi, a ƙarƙashin sharhin wannan yake ce malai yake ce fi hadha hadisi aidan dalilu ala fadlul amana, dalili akan falalar amana wa islahil amal li ghairi, sannan kuma da kyautata aiki. Fa inna hadha ar-rajul bi imkanihi lamma ja'ahu al-ajir an yu'tiyahu ajran. Yana magana akan wannan mutumin na ƙarshen wanda dukiyar gaba ɗaya ya ce duk wannan dukiyar da kake gani taka ce kawai ka kwashe. Kuma ko da kai a zuciyarka, ni ma a zuciyata na ji, shin yanzu shi wannan mutumin kawai sai kwashe dukiyar nan gaba ɗaya? Yau ba kai ma gaji ko? Kowa sai ya ci, kawai sai kwashe wannan dukiyar gaba ɗaya. Maimakon ya ce a to yanzu ina ladan noma? Yauwa, ina ladan duk abincin da suka, duk dukiyar da ya kashe a kansu, duk da wahala da ya yi, da gadi da ya yi, da menene da menene, amma kawai sai kwashe gaba ɗaya. Sai ka ce mala'ika yake da in abu Allah ta'ala yana ya tsara shi, to yadda ya tsara shi haka zai gudana. Jarrabawa ce, an jarrabe shi saboda wannan abun ya amfane shi a wannan lokacin. Yanzu inda a wannan lokacin ne da wannan dutsen ya rufe, sai aka ce idan yana da dukiya in ta kai ninkin wannan sau 1000 ya ba da ta, wannan dutsen ya ɗauke, wala nan take zai ce aje duk na ba da su, saboda ya fita shi din ya san zai samu wata dukiyar, ya san zai samu. To shi dan adam duk lokacin da ya ga bala'i, yanzu ka je ka samu marar lafiya wanda yake kwance bai iya tashi, da za ka ce ka bayar da dukiyarka gaba ɗaya ka tashi yau ka samu lafiya gaba ɗaya, Allah zai bayar da ita duk yawanta kuwa, kowaye kuma. Ba za ka san haka din ba sai lokacin da rashin lafiyan ya kama ka, kaga ba ka yin komai, ba za ka iya ba, za ka iya bayar da komai. To shi yasa Allah ta'ala ma ya kwatanta in an je lahira ma haka ne.
Za a ce ya bayar da kwatankwacin, wato a cika duniya da zinari, sannan kuma a ƙara cika wata ma, sannan kuma a cika daga nan duniya har sama. Duk mallakarsa ne, kai da duniyar da mutanen da iyayensa da danginsa. Allah ta'ala ce liyaftadu bi min azabi, zai bayar da wannan dukiyar don ya fanci kansa kaɗai daga azaba. To sai dai irin wannan, kaga Allah ta'ala kaddara haka ɗin. To kaga wannan abun shi ya tsayartar da su aiki na alkhairi da suka yi, kuma sai bayan shekaru masu yawa kowa sai ya tuna wannan abun, kuma kowa sai ya tuno abin da ya yi dan Allah. Akwai ayyuka da yawa da suka yi, amma me su a cikin zukatansu ai sun san wanda suka yi dan Allah. To shi yasa muke cewa kai dan Allah ɗin, in kai dan Allah to shi kenan. To sai mu dakata a wannan hadisi, dama shine a ƙarshen wannan babi din insha Allah. Sannan kuma dama hadisin yana ɗan tsawo, akwai ma wanda suka fi shi tsawo, kamar hadisin gulam shi ma yana da tsawo, hadisin mutanen nan guda uku wanda suka yi takhallufi game da zuwa yaƙin Tabuka ko wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum min kun. Wannan shi ma yana da tsawo, yana na gaba insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada, abin da ne kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mun da ni da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.